Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tuni dai al'umma a birnin Bamako da ke ƙasar Mali suka yi cincirindo domin tarbar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. To a yanzu haka dai shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya iso a faɗin Bamako, babban birnin ƙasar Mali, wanda ya samu tarba ta musamman daga jami'an gwamnatin jamhuriyar ta Mali, ciki har da shugaban ƙasar Malin wato Janar Assimi Goita, wanda shine shugaban ƙungiyar AES. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani a yanzu haka, shirye-shirye dai ya yi nisa domin tabbar shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda wannan ziyara ce ta musamman da shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya kawo a babban birnin Bamakon domin sake ƙarfafa harƙalla, ko mu ce hulɗa, domin sake ƙarfafa hulɗa ta zamantakewa tsakanin ƙasashen biyu, ko mu ce ƙasashen uku, kamar yadda kuke ganin darasa ce dai a yanzu haka daga jirgi, wanda a yanzu haka suka fara gaisawa da shugaban ƙasar Malin wato Janar Assimi Goita, gasa akan launin ja na kafet, wanda za su gangaro zuwa babban birnin, ko mu ce babban fadar ta shugaban ƙasa Janar Assimi Goita. A yanzu haka dai al'umma na ta cincirindo, na ta dafifi, 'yan jaridu da kuma masu ɗaukan kyamarori dai na ta faman yi domin tarba ce ta musamman wanda shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya samu daga fadar gwamnatin Janar Assimi Goita. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai a yanzu haka, domin tabbas wannan alaƙa ta ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina, na ci gaba da tsorata turawan mulkin mallaka da kuma tsorata dukkan wasu 'yan adawa wanda ba sa son ci gaba da kuma tafiyar waɗannan ƙasashe guda uku. Ala ayyi halin dai zuwa yanzu ba mu san abin da za a tattaunawa akan wannan ziyara ba, amma ziyara ce dai domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a tsakanin wannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina, da kuma tattaunawa akan abin da ya shafi harkar tsaro, harkar kasuwanci da kuma harkoki na diplomasiya tsakanin ƙasashe ukun. Kamar yadda muka sani dai, tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, suka ƙare haɗewa guri guda domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, inda suka girka ƙungiya mai suna AES, wacce Janar Assimi Goitan ke jagoranta a halin yanzu. Wannan al'amari ne dai da za mu ce san barka, sannan kuma mai fatan alkhairi ga waɗannan ƙasashe bisa yadda suke ɗawainiya ba dare ba rana domin ganin sun tabbatar da cikakken 'yanci a waɗannan ƙasashe nasu, wanda wannan al'amari ne dai da ya firgita turawan mulkin mallaka, ya yamutsa hazo, wanda dukkan wani wanda yake goyon bayan demokuraɗiyya baya jin daɗin wannan tafiya ta ƙasashen nan guda uku, Nijar, Mali, Burkina, wanda kansu a haɗe yake. A yanzu haka tattaunawa ake yi akan makoma da kuma yadda za a ciyar da ƙasashen gaba. Duk juyi, duk tashi tashina da za a yi, ƙasashen sun tsaya tsayin ƙafa, sun tsaya tsayin daka akan ƙafafunsu domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Jami'an gwamnati da dukkan masu ruwa da tsaki ne nan dai suke jiran gaggaisawa da Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke ganin sun yi cincirindo. To ilahu jalla mai duka ya tabbatar da wannan tafiya mai ɗorewa ce, ya kuma sa wannan ziyara za ta amfanar da waɗannan ƙasashe namu baki ɗaya. Masu sauraro, ga dai wani ɗan gwagwarmaya da muke tare da shi ɗauke da wasu ɗaukan saurari, ɗauke da wasu ƙarin bayanai kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatanmu da har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Da wannan zan ce bisalam, ayi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban ƙasa mai albarka General Darme Abdurrahman Tchiani ya sabka ƙasar Mali, babban birni Bamako, inda General Darme Abdurrahman Tchiani ya sauka tare da tawagashi, inda takwaran shi ya tarbe shi, General Darme Assimi Goita. Wannan shi yake ba da cewa ƙasar Nijar da ƙasar Mali suna tahe bisa ga ƙoƙo guda, da ma'ana da ƙasar Nijar da Mali da Burkina suna bisa ga wani turba ne ta su samo incin kai ga Afirka duka baki ɗaya, wanda ba a samu wani shugaban ƙasa ba wanda suka hito da ƙwansu, suka hito suka nuna yatsa ga ƙasashen Turai. Wannan tahiya da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi yau le 30 September 2025, yau da nake muku wagga magana, yanzu haka bai wuce minti 20 da wani abu ba da ya sauka cikin ƙasar Bamako, ƙasar Mali kenan. Wannan za a tattauna abubuwa da dama na hayya hulɗa ta tsaro mai yawa, da hulɗa ta kasuwanci, da hulɗa ta arziki, da hulɗa irin wanda za su kawo muna ci gaba a cikin wannan ƙasashe namu na Sahel, kai har da Afirka baki ɗaya. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Idan mun samu wani labari dangane da wannan tahiya, za mu zo mu kawo muku shi insha Allah. Gaba dai gaba dai, Allah ya tsare ƙasa ta Nijar da duka 'yan Nijar baki ɗaya da Confederation de AES. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To wannan kenan. Masu sauraro, da kanamu ɓangaren za mu ci gaba da bincikawa tare da lalubawa don kawo muku cikakkun rahotannin yadda wannan ziyara ta kasance da kuma tattaunawar da aka yi tsakanin shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Mali, wanda shine shugaban ƙungiyar AES a yanzu haka, wanda ya dara a birnin Bamakon. Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya samu tarba ta musamman kamar yadda dai kuke gani kuma kuka gani a halin yanzu, wanda abin ya kai inda ya kai. Al'umma na son barka ganin yadda ƙasashen nan guda uku ke ƙara ɗinkewa guri guda domin tabbatar da sun tsaya da ƙafafunsu ba tare da sun shigo da wasu wanda za su ɓata musu wannan tafiya ba, musamman ma batun Turawan mulkin mallaka a dukkan waɗannan ƙasashe. Tuni dai sun yi nisa wajen watsi da dukkan wani abin da zai shigo musu da handama ko kuma babakere. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar AES ɗin, ya kuma dafa mana baki ɗaya, ya kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan ziyara ta musamman a birnin Bamakon da shugaban ƙasar ya kai, za mu tara, za mu jira, za kuma maraka domin kawo muku cikakkun rahotannin idan Ilahu Jalla mai duka ya amince cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.